Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa, domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dr. Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye da ni. Wai yaushe sauƙi za ya samuwa, inda na yin kunci da damuwa, da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya ɗan kula da ni. Garwashi, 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 garwashi.
Wai me yasa ki tashi hankalinki ne? Kin san mu nan ba a dole. Ke da kakanki neman aiki, wacce ma magana da miki wallahi barazana ce kawai.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina da 'ya'ya.
Ah? To ke kina da 'ya'ya ma mai tsoron me kike kuma? Eh, wallahi na ɗauka ke budurwa ce.
Don girman Allah, don Allah, don Annabi ka yi haƙuri. Don Allah ka bari in tafi.
To shikenan. Na ji, zan baki ki tafi. Amma ki sani duk lokacin da kika rasa aiki, to ki sani ƙofar ki tana nan tana jiran ki. At any given time you are welcome. Ki iya tafi.
Ina za ki? Ki dawo mana, mara kunya ƙarya. Da kika ce za ki iya. Ashe iskancin naki ma na ƙarya ne.
Ha, lafiya Ma'u? Kin zo gida ko Salma baki ba, kin shiga ɗaki kin fito, lafiya ki kalau kuwa?
Lafiya ƙalau mama, amma wa ya buɗa min akwati?
Wa ya buɗa miki akwatu? Gidan nan fa gidan yara ne. Wa zan sani ya buɗa miki akwati? Zan zauna ina gadin kayan ki ne? Eh Ma'u?
Amma gaskiya mama an ɗiba min kaya, saboda akwatin can fa lokacin da ƙyar yake rufuwa akan kaya, amma yanzu babu.
Dakata, ba na son iya yin banza da na wofi. Hmm?
Gidan nan waye ba iban masa kayansa? Idan ba za ki iya ba, ki tattara kayanki ki kai su makota ajiya. Kin ji?
Ina yara na?
Yara kuma? Yara sun fita wasan su mana. Suna can sun tafi yawon su. Ko garin zan miki?
Yawo kuma. Safna! Me ya kawo ku nan?
Mummy, kin taho mana da abinci, yunwa ke ji, tun safe ba mu ci komai ba.
Safna, ba na ce ku daina fitowa daga gida ba?
Yunwa muke ji.
Ina Ila? Ilham. Me wannan, ina kika je?
Anta Amarya ce ta aike ni, ta ce in kai mata markaɗe, wai in na dawo za ta zuba mana abinci.
To maza ku je ku kai mata, idan kuka kai mata ku zo gida, kun ji? Mardiya, kin a haka ne kike cewa jikin baba da sauƙi, kina ganin da ƙyar ya gane.
Wallahi da sauƙi a haka, saboda lokacin da aka kawo shi ba babu wanda yake ganewa. Ko mu a kwance muka gan shi a cikin mota, sai likita muka kira maƙocinmu ya zo ya duba shi.
Ikon Allah. To Allah ya ba shi lafiya.
Mama, amma dai kawai na san dai in baba ya rasu, wallahi ni na kashe shi da baƙin cikin rashin aure na zai rasu. Saboda shi burin shi ya ga na yi aure, amma baƙin cikin shi rashin aure na. Shi yasa kullum in na yi sallah nake addu'an Allah ya bani miji na gari. Ne aure ko da ran shi zai bari.
Insha Allah baba zai ga auren ki, Mardiya. Kin san komai lokaci ne. Yanzu haka ni ma shawarar da nake in bar gidanmu.
Ban gane ba.
Mardiya, ina so in je in kama haya in kula da yaran nan. Saboda na gaji da abin da 'yan gidan nan suke min. Kin san komai akan gidanmu. Ga yaran nan tarbiyyarsu tana batun lalacewa. Ga shi kuma ke ma lalurori sun miki yawa, balantana ma in ce kiranta ma.
Asma'u, ko kina da kuɗi ba zan taɓa baki shawaran ki je ki kama gidan haya ki zauna ba. Da kamar wa'ancan tsinanin ba su sai da gidan Kabiru ba, kin ga da sai ke zaman ki a can. Amma zancen ki je ki kama haya ki zaman kanki, wallahi akwai matsala.
Mardiya kenan, duk yadda zan miki bayani ba za ki fahimta ba. Kin san matsalolin gidanmu, kin san yanayin gidanmu ya yake, wa zai ba mu abinci? Yanzu haka fa yaran nan da kike gani sun fara zuwa maƙota suna bara.
Bara kuma?
Eh mana, to waye zai ba mu abinci? Kin san yanayin gidanmu yadda yake, kowa fa shi yake ci da kansa.
Ki yi haƙuri. Akwai mafita insha Allah, yana nan tafi. Allah. Bari zan je gida sai in fito muku da abin da za ku ci insha Allah.
A barista, da Allah ina so ne a shigar da ƙarar nan ko da ba tare da saninta ba ne. Saboda wallahi ba zan iya jure halin da nake ganin Asma'u a ciki ba. Ina tausaya mata. Da Allah da Annabi, ya za a taimaka?
Magana ta gaskiya, Mudassir, babu yadda za a yi mu shigar da ƙarar wanda aka zalunta ba tare da amincewarsa ba. Don haka kawai ka je ka nemi yardarta. Wai mashin, me dalilin da yasa take amincewa?
Wannan personal issue ne wanda ba lalle ba ne in iya discussing da kai. Ni dai kawai abin da nake gani, in dai da akwai yadda za a yi, do Allah a taimaka din, do Allah.
To, ko akan yaranta ne, domin kuwa muna buƙatar wasu relatives ɗinta wanda za su ba da shaida a cikin kotu. Da a ce tana da taɓin hankali ne, to da abin zai iya zuwa mana da sauƙi. Amma kaga yanzu ita da kanta ta ce ba ta buƙatar a shigar da ƙara. Kaga ba yadda za mu yi.
To, akwai haske a al'amarin, sai dai kuma akwai sarƙaƙiya.
Ai na gaya muku, tsinanniyar can ba taɓa bari na in rawa gaban hantsi ba.
Kin ga, dan Allah ki bar shi mana bayani da kansa. Malam, menene sarƙaƙiyar?
Alhamdulillah, na ji daɗi da kika yi mu wannan tambayar. Wato daga ɓangaren matarsa, ita ce ta mallake shi. Sai kuma nan ya nuna akwai wata mace a wannan gidan da take shiga take fita sai ta aure shi.
Wallahi Asama'u ce tsinanniya, ɗan kuɗin da aka bata na gado shi take ƙarar da shi a yawan malamai da bokaye.
To yanzu malam, ya za a yi? Dan Allah ka taimake mu. Kaga idan yaron nan mu dambe a wuri Zubaida ba, akwai fa matsala. Muna cikin gagarumin tashin hankali. Kuma kaga in haka ne, wallahi in haka ta tabbata, wallahi makiya za su yi mana dariya, sun ci kalafa akan mu kenan. Dan Allah malam, ka taimaka mana.
To, wannan ba abin tada jijiyar wuya ba ne. Ƙwarai kuwa. A ɓangaren gado, ba a ci nasara ba?
Mun ci, mun ci.
Malam.
To, saboda haka a wannan ma za a ci nasara.
To Allah ya sa. To amma kana ganin ka ga tsinanne yarinyar can. Ita fa ta shige mana gaba lokacin da ake magana gadon nan ba. Kuma yanzu ta makale lalle sai yaron nan ya aure ta. Kuma ga masifaffiyar matarsa. Malam, gaba kura baya ki siyaki. Do Allah ka taimaka mana mu fita daga cikin wannan.
Waɗannan duk gama da su za a yi.
Alhamdulillah.
Sai dai fa akwai zage damtse cikin wannan al'amarin.
Malam, duk abin da ka ce mu yi, in dai har yarinyar nan za ta auri mu da wallahi za mu yi.
Za mu yi.
Akan wannan al'amarin ku ɗauka ma an yi an gama.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Fito min da kuɗi na don ubanki, ko ba za ki fito min da kuɗi na ba? Saboda ke a cikin gidan nan, saboda ku gaba ɗaya ba na cin abincin ƙoshi. Ba za ki fito min da kuɗi na ba, ina miki magana? Ba za ka sake ta.
Ya za ki kama
Za ki sake ta ba? Na jibge ta, ina ruwanki? Ko za ki rama mata ne?
Ko ban rama mata ba, wallahi ba za ki ci gaba da dukan ta.
To sai na dake ta, sai ta fito min da kuɗi na. Za ki sake ta ba?
Wallahi ba zan sake ta ba, ba za ki ci gaba da dukan ta ba wallahi.
Don ubanki, ina miki magana, za ki fito min da kuɗi na ko sai na kashe ki a cikin gidan An dake ta, ya ba za a dake ta ba?
Me ya miki kike mata irin wannan dukan?
Aikenta ne da kuɗi ta yadda min da kuɗi na ₦1,000.
Yanzu akan 1,000 kike mata irin wannan dukan?
An dake ta. Ke dan ubanki da ta fito min da kuɗi na ko in kashe ki yanzu yanzu
Amma ke an yi tsinanniya kuma mara imani.
To ko me za ki ce sai ki ce, kuma wallahi sai kin biya kuɗin nan.
Ba na gaya muku tun farko a daina aiken yara na ba? Na ce ki daina aiken yara.
Bala'i, ta ƴar kwanta ne ba za a aike ta ba, ko daga ko ita da haihuwarta daban aka yi ta. Wallahi sai an fito da 1,000 nan, kuma wallahi sai na ci kwashi yaran nan daga nan gidan gaba ki dan su mai da su gidan ubansu. Saboda ko mutum baya samu ya ci ya ƙoshi a gida.
Anti Asma'u, ni fa ina ganin kawai yaran nan ki mai da su hannun Baba Lami.
Kin kusan me kike faɗa?
Tab mun je muka ba za ni gidan Baba Lami ba. Inda ina wurin Momi.
Ku kwantar da hankalinku, ba inda za ku je, kun ji?
Haka Malam Sale, kullum kaya ɗaya kake sawa?
To a aza ai ke san sha'ani na iyali. Shi mai iyali dole sai shina diba gaba, shi diba baya. Amma in bancin hidimar gida ai mi ka barin namiji da riga kala guda. Kawai dai akwai su dai ba wadatatti ba ne. Kawai dai mu ta addu'a.
Ina yini?
Allah ya lau. Sai ke ka gani ne war haka. Cewa ni bari in taho dai shin ko ne in ji a'a batun magana muna.
Wace magana fa?
Labiba, wai hakkin mun ce maganan aure da mun kai da ke kika tambaya ta wace magana?
Allah ka san kan na ne sai a hankali.
To.
To yanzu dai sai dai ka bari zuwa wani lokaci ka dawo sai mu yi magana.
Ana kira na, san amsa waya in yaso in ka dama ci gaba magana.
Eh?
Kira na ake a waya. Hello? Ina jin ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu matar ga duk kuɗin da naka kashe mata ita ba ta ganin wahalsan ta kai. To wallahi don da ta shiga hannuna. Don da ta shiga hannuna wallahi ne ma sai na rama. Duk abin ga da ta yi. Haba, kullum in ta jigila ina miki hidima a nan ki zo magana babu guda ɗaya mai daɗi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ya kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce, taku ce.
Ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ke taya al'ummar Nijar murnar samun nasarori mulkin CNSP na shekara ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Birgediya Abdulrahman Tchiani.
A shekara ɗaya.
An samu tsaro mafi inganci wanda ya fi na shekarun baya.
A shekara ɗaya.
An samu haɗin kai na al'ummar ƙasar Nijar, an samu daina ƙabilanci da wariyar launi.
A shekara ɗaya.
Mulkin CNSP ya ɗaga martabar Nijar ga idon ƙasashen duniya.
A shekara ɗaya.
Nijar ta samu cikakken inci wanda yake tabbatacce saboda samun damar korar sojojin Turai da ƙasashen yamma.
A shekara ɗaya.
Ƙasar Nijar ta samu haɓakar tattalin arziki.
A shekara ɗaya.
CNSP tana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta dakatar da almundahana da dukiyar ƙasa da wadaƙa da ita.
A shekara ɗaya.
Hukumar CNSP ta rage farashin man fetur, abinda 'yan ƙasa suke ta jira ba samu ba sai a mulkin CNSP.
A shekara ɗaya.
An samu sauƙin farashi ga kiwon lafiya. An rage kuɗin asibiti kaso 50 cikin 100. Ɓangaren mata masu haihuwa an cire musu kuɗin aiki da za a yi musu.
A shekara ɗaya.
An haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar mu ta Nijar.
A shekara ɗaya.
An samu ba da gudunmuwa ga ilimi don samun ilimi tatacce ingantacce da tura ɗalibai ƙasashen waje don ƙaro ilimi.
A shekara ɗaya.
Darajar al'adun ƙasa da martaba harsunan gida ya samu ɗaukaka fiye da shekarun baya.
A shekara ɗaya.
Aka samu ƙungiyar haɗin kan Sahel don tsaro da cimma muradun al'ummomin Sahel, Alliance des États du Sahel. Mulkin CNSP.
Mulki ne tsaftatacce wanda ya kama Nijar sauyi daban-daban a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taya muku shugabanninmu CNSP. Muna jinjina muku.
Amin. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Nana lahiya ke taho ke zanna ke shi.
Baba, don Allah ina so kawa Atika magana ta daina dukan yaran nan kuma a daina aiken su. Yaran nan fa in ka duba ƙananan yara ne.
Amma
Sannu mai 'ya'yan. Ke yanzu har kina da bakin magana da zaki je a daina aikin 'ya'yanki a cikin gidan nan? To idan ba yake su ba, uban wa yake ba su abinci in ba mu ba?
Don Allah Asabe ki saurara min, don Allah ki ni ba haka nika sabgata ba. Nami ki taho ki kama ga dan abin ganga saboda Allah. Nawo. Ba haka na soki ba. Ke ga ɗiyanki nan gidan za su rayu. To ya zama maki wajibi ta su koyi rayuwa irin ta gidan ga. Shi ka sa su zama jajirtacci. Ke ga da yadda ɗiyan gidan suke. Amma ana tahowa a bambanta su. Kuma da kika batun Atika. Atika ai tana ƙoƙari. Ke san dai ko ta buge su, ɗiyanta na su ma. Sannan duk abin da ta samo zuwa ta kai ta danƙa musu. Haba don Allah kake taho ki lalata min jikoki ko ne.
Malam, so take ka tsine wa Atika ko kuma ka ce ba kai ba ita. Atikan lokuta da dama ita take ba wa 'ya'yanta abinci, amma ta faɗa haka?
Mama, baki fahimce ni bane fa, ni fa ba haka nake nufi.
Kiran Allah munafuka, rufe mu baki.
Tashi ki shiga. Amma kina magana ita Atika ba ta da ruwa kuma duk in ta samo abinta ba su ta kai su abin. A'a.
Malam.
Ke abin da kika yi wa shi da kyau. Ga haɗiye kita. Ki taho kina haɗa mata ɗan gama ganganu ita kuma in taron mata tun da ba warin ki take ba.
Dan Allah dakata. Ni wallahi ina son magana da kai malam.
Tani.
Dama malam, wai dama a cikin kuɗin nan da aka baka na ma'u, nake son kaɗan ban 10,000 a ciki malam. Zan je asibiti ba na jin daɗi, zan je a bincike ni.
Anya kina da godiya Allah. Anya kina da godiya Allah. Yanzu ki kuɗi da aka baka na amana na mare ne Allah. Kika so ni kuma in ɗauka in baki in ta yi amana Allah ta ci ni ku. To ban yawa. Yake babu irin hidimar da ba ta miki. Ya tuka nan ne nake zannata ta yi ta fito duk abinta na jin daɗi ta yo ledoji. Ku taho ku wuce jin ku nake kuna ci kuna dariya ni ko kula da ni nan ba ni kuma yanzu an bani ajiya kuma ke taho ke laɓaɓa son kika in baki kuɗi ki ta ki sha'aninki.
Dama malam, baƙin ciki kake damu da Atika take mana a gidan nan? Ai malam da ba dan gazawarka ba, Atika ba za ta riƙa yawo kwararo kwararo saƙo saƙo tana yawo ba. Eh, ka san ta yaya take samo kuɗin?
Asabe, Ni ka bakin ciki ko ku ka bakin ciki da ni? Atika haɗiya ta ce. In Allah bai hore min ba, ita Allah ya hore mata, haramun ne ta yi mahaihinta. A'a, ku kuma don kuna uwayenta mata sai ke sa abinki cikin ɗaki, in ta samo ki karɓe, ubanta kuma kar ta ko kula da shi ko. Kuma ne magana yanzu kina haɗa min bakin ciki nake da ɗiyata. Allah dai shi shirye ki, ke ni ki tashi ki ba nuri. In kuma ba ki iya, ni wallahi ina iya koma ɗakin Karima in kwanci na.
Malam, dama yau ka saba sata kwana a gidan nan, sai ka tashi ka je. Sai an magana kai ta wani tsaki, ka daina irin wannan.
Mardiya.
Na'am Umma.
Ashe da gaske kiranki ake a waje? To je ki. Allah ya sa ƙarshen wahalar ki kenan. Allah ya sa shi kuma wannan da auren ya zo. Amma kin sani, idan wannan ciwon ya kashe mahaifinki, ki kuka da kanki, saboda kowa ya sani akan ƙin rashin yin aurenki ne. Saboda Allah a ce Mardiya, sa'anninki daga mai 'ya'ya biyu sai mai biyar, kin ƙi aure, duk wanda ya zo sai kin kore shi. Ai shi kenan, tunda abin da kika zaɓa kenan.
Hajiya Mardiya.
Na Mudan.
Da fatan dai ban yi laifi ba. Na zo ba izini.
Da ba komai.
Dama abin da ya kawo ni shine ina son sanar da ke cewa na shigar da ƙara. Abu ɗaya da nake buƙata shine haɗin kan Asma'u. Saboda idan dai har ina numfashi, ba zan taɓa tsayawa in bar Asma'u ta kasance a cikin halin da take ciki ba. Abin da nake buƙata daga gare ki shine ki ƙoƙari ki lallasan mun ita. Kuma da Allah ke ma kada ki, saboda na san.
Ina ganin da ka amsa kiran sai ya fi.
Hello? Mudan, kana ina? Kai baka duba time ne a rayuwarka?
Ina wani waje ne, amma yanzu zan gama zan dawo.
Kana wani guri. Wani guri ba shi da suna ne?
Afuwa.
A'a, kar ka damu.
Wato Mardiya, ina son wannan kalma taki ta kar ka damu. Amma ina so in sanar da ke tabbas idan baki convincing ƙawarki ba zan damu.
To, insha Allah zan iyakacin bakin ƙoƙarina.
To Allah ya ba mu sa'a. Sai da safe.
To.
Kar ki damu, ina sane mana, ina sane. To, ki jira man watan ya ƙare, ai ina sane. Na ji, ina sane. Kuma kin tura dai sai ƙarshen watan zan tura. To shi kenan, na ji. Afuwan da Allah, ina ɗan solving wani abu ne a gida, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ok, kin zo, alhamdulillah. Kin zo zancen makarantar yaran ki ko?
Eh.
Yawwa, ya kamata, bai kamata ana school a bar yara a gida sai karatun su ya taɓarɓarce ya koma baya.
Haka ne. Amma wallahi na iyakacin ƙoƙarina akan na nemi kuɗin nan. Wallahi ban samu ba. Kuma wallahi rayuwar yaran nan tana gab da shiga matsala. Don Allah ku taimaka ku karɓi kuɗin nan.
Zan karɓi kuɗi dama a in kin zo da su, na kuɗin?
Kuɗin 10,000 ne. Don Allah ku yi haƙuri ku karɓi kuɗin nan.
10,000? Gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Kawai abin da za a adalci irin nawa. Ki nemi 30,000 ki biya school fees ɗin yaran nan, ni kuma zan ba su uniform kyauta.
Dan Allah ku taimaka ku karɓi yaran nan. Wallahi yadda na gaya maka, yaran nan suna gab da shiga matsala. Dan Allah ku taimaka.
Gaskiya ba zai yi ba, muna da rules and regulation na makaranta, so ba za mu iya saba su ba. Kawai abin da zan iya yi shine ki je ki nemo 30,000 ya zama an yi payment ɗin school fees, ni kuma zan ba su uniform kyauta. Ki je ki gwada ƙoƙartawa, ki sake trying wasu hanyoyin, je ki.
Anti Ma'uya dai me kike nema?
Kin ga Salamatu, nan fa na aje kuɗin nan. Wallahi inda na ɓoye su ban taɓa tunanin wani mutum zai iya ganin su ba, amma wai yanzu babu.
Anti Ma'u, kima me ya kai ki ajiya anan? Kin san halin Lele, idan shi kamar an wanke mishi, duk inda aka yi ajiya sai ya gani.
Ba in yi magana ba kuma yanzu cibi ya zama ƙari. Baba Karime ta ɗauki wata magana daban wacce ba ita ba. Yanzu ni dan Allah haka zan rayu cikin gidan nan? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, ya dai? Me kike nema kuma? Ya naga kina haɗa kaya?
Sayar da su zan yi in sa su Ilham makaranta. A kasuwa ana sayar da su ko?
Amma Anti Ma'u, kina ganin hakan daidai ne?
Na kasa samun guri in tsaya da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye da ni.
Kin ga fa wannan faɗa ga mana. Ki dinga kina ɗaɗɗaga ka. To.
Haba Hajiya, wallahi kayan nan da kike gani dukan su ban wuce sa su biyu ko uku uku ba wallahi.
Ko ma dai ya suke. Kuɗin goro za mu yi musu, na siya 10,000.
10,000 Hajiya? Haba Hajiya, ki duba ki ga kayan nan, wallahi da tsada na siye su.
To in banda abinki 'yan mata, ai kaya da zaran an sa musu almakashi aka sa su a jiki, ai an gama da su, sun zama na hannu, ta miki siyan daraja.
Gaskiya ni ba zan iya sayar da su a 10,000 ba.
Au, ba za ki siya 10,000 ba? To tsaya in miki ciniki guda ɗaya da kashi ba ƙari. Na siya 20,000 ne miki cinikin gaskiya, duk kasuwan nan ba da zai miki cinikin da ne miki wallahi.
To, kin ji ta siyan miki da daraja.
Shikenan, ba da kuɗin.
Mi wancan kayan ba ta.
Kyan kai.
Inna lillahi
Ina za ku, ina za ku? Maza, maza, maza.
Inna lillahi wa inna.
Ina za ku? Samun su a mota. Samun su. Mun samu bayanin ku tuntuni. Ku ce. Samun su a mota. Hari!
Shiga ba sai na
Shiga!
Shiga.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Yau shekara guda kenan da Kanawa ke sharɓar roman demokuraɗiyya. Gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Samar da ayyukan yi wa matasa maza da mata da ayyukan jin kan al'ummar jihar mabukata. Sha'anin bunƙasa ilimi a jihar, ɗalibai sama da 1000 yanzu haka ke ƙaro ilimi a wasu ƙasashen Afirka, Turai a fannoni daban-daban. A nan cikin gida Najeriya, ɗalibai sama da 24,651 aka biya musu kuɗin makaranta a ɓangaren ilimin digirinsu na farko. Gaba dai gaba dai bai tsaya nan ba, sai da ya waiwayi 'yan sakandare sama da 20,000 aka biya musu kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC na bare da na bana. Ta ɗauki malaman makaranta aiki tare da zuba sabbin kujeru da tebura na ɗalibai da na malamansu. Ya yi wa asibitoci kwaskwarima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta ceto ɗaruruwan 'yan fansho daga tsananin tagayyara. An aurar da zaurawa 800,000. A ɓangaren alhazan da suka yi aikin hajji bana kuwa, wajen tallafawa alhazan na jihar Kano a bana ya kai sama da naira miliyan 500, ga kuma ƙarin dola 500 ga kowane Alhaji ko hajiya a matsayin kuɗin guzuri. Ya gabatar da gagarumin shirinsa ta fuskar gina tafka-tafkan gadojin sama da na ƙasa, baya ga ƙarin titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya a Kanon Dabo. Allah ya saka masa da alheri. Amin summa amin.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Sai can! Okosa.
Well done. Ah, hayaniyan me nake ji haka? Ina ta jin hayaniya, me yake faruwa?
Haka dai umarnin da ka ba da ne na kaman wannan mutanen da suke kasuwan nan ta tsaye. To su ne yanzu aka je yan patrol sun je sun kamo su.
Okay. To wannan kukan me take ta yi? A ranka ne tunda aka musu ne take ta mana kuka. Kun same ta da wani kayan laifi ne?
Yes, okay, an same ta da wannan kayan tana ƙoƙarin za ta saida da wayannan mutanen. Shine dalilin da sa suka kawo ta ofis.
Okay. To shikenan.
Okay, sir.
Na haɗa muku na ce ban tahiya police tasha ɗin. Gidan ga duk masu karambanin da suka laihi a kai su police tasha, wannan wa an ka taɓa ji na bi shi police tasha? Su ma ku batta can, in sun gaji da ajiyarta suna sako ta.
Malam, ka ji kunyar halinka a ce yanzu yarka Asama'u a kai ta police station a rufe ta, ka kasa zuwa kai belinta. Wallahi ka ji kunya.
To da mi zan yi wa?
Wakkaita har aka ta yi aka kama ta. Gakki mai rashin kunya, wallahi ina cin hilani yake gidan.
A'a, ba wani zancen rashin kunya, gaskiya ne. Asama'u dai kana ƙaunarta a gidan nan fiye da sauran 'ya'yanka gaba ɗaya. Yau a ce an je an rufe ta, kaka zuwa kai belinta, wallahi an ji batar.
To wallahi in kika koma buɗe baki gidan ga akan baton ga, ina babbage ki wallahi, komi komi ya faru kuma ki ƙara buɗe bakin. Ki daina min abin ga rashin kunya ki wata fara isa ta. To.
Babu, dan Allah nan annabi ka je ka taho da ita, in baka je ba waye zai je?
Kina jayawa ki baka nuri? Wallahi in baki baka nuri ba ina cin hilani yake.
Wai me yake faruwa nake jiyo hayaniyar ku tun daga waje?
Wai Asama'u ce take police station ɗin Haure. Tine ta je kasuwar barayi ta mata. An kirawo malam wai ba zai je ba.
A'a. Ita kuma me ya kai ta kasuwar barayi?
Kaya ta je siyarwa, za ta kai yaranta makaranta.
Yar wahala. Wallahi sai ta mutu akan yaran nan.
Ba wannan ba ne. Tunda Allah ya kawo min ke gidan ga, ke ce guda tilo cikin gidan ga da duk illa lura ta taso ke ka walwale ta. Don Allah gare ki inda 'yan kuɗi ki haga min in tai yanzu inda police ta sha in tai in an ta.
Duk da ba kai daga wannan ba, shikenan ma maganar ta ƙare. IDP wani saurayina ne. Ku kwantar da hankalinku.
Ni?
Eh, saurayina ne.
Shi shugaban 'yan sandan?
Ƙwarai kuwa. Insha Allah yau za mu dawo tare da ita. Yanzu nan ma kuwa.
Yanzu in kin tai shi na baka ki ita?
Sai mun dawo.
Haihuwa mai rana.
Da Allah in kin tai ki gaishe shi.
Yarinyar nan ai ta zaginta ana ce mata yar iska, to yau gashi ta yi rana a cikin gida.
A haye dan wake dai ko a London yake sunansa dai dan wake, ba zai canza daga sunansa ba.
Ba zai canza ba, amma ni ban haifi barawo ba.
Amma dai kin haifi karuri.
To, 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 yanzu gidan makwabta za su ji mika faruwa. To wallahi ku ci kanku. Ku ci kanku ne gidan ga babu mai sanya min bakin jini in ga hawan jini in haɗa muku.
Ai gara barawo da karuri.
Kai ma kai ta yawo zagare zagare.
Wani abin ba sai me ke damun su ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki.
Yau sannun ku.
Da Allah ina son ganin DPO ne.
Ya san da zuwan ki?
Na san da zuwa nan.
Kun yi waya ne ko kun?
Eh.
So. Ofisa, a raka ta wajen DPO.
Zafi kunci za ya kare ni kullum kuka babu magani.
Atika, ina baba?
Shi kike so in koma in je in kira miki ne ya zo ya belin ki?
Zan zuba muku abincin nan. Ungo. Maza. A yi ka ci. Ungo ke ma. Maza ku ungo kai ma. Ku yi gaggawa maza ku yi ku ci.
Anti, muku abincin.
Ke, rufe min baki. Za ki ci wani anta abinci. Eh, kwaɗayin banza kawai. Uwarku ta tafi yawon gantali, tana can tana tsinannen yawo an kama ta. Ku zo ku ce min abinci. Dala ku tashi ku bani guri. Ku fita ku ban guri. Ah! Ba ku tashi ba? Ah! Ku zo ku ce min wani abinci. Kai ku yi sauri ku yi ku ci, kun ji? Haba.
Garwashi zafi Ka ƙona ka zo gare shi ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi.
Mata mai yawon tsiya.
Kudu baya kona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayo Allah gani, kai na kaɗai kake gane ni. Sauƙi kai ne za ka bani in sha iskar numfashi. Oh garwashi, a garwashi, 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 garwashi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da aiki.
Yawwa, sannu.
Baki da masaniyar cewa an gama ɗaukar ma'aikata a wannan ma'aikatar tamu?
Eh, na zo gurin MD ne. Dama ya ce da lokacin da nake buƙatan ganin shi zan iya zuwa in gan shi.
Shi MD ne ya ce miki haka?
Eh.
Ke? Ki je, yana ciki.
Okay.
Zauna mana. Ga wannan kiɗan shaku. Da muna san za ki dawo ai. To ya magana aikin, har yanzu kina so? To in kina so, akwai gun da nake so ki zo ki same ni. Za ki zo?
Asma'u! Asma'u!
A'a. Maridiya?
Wai ke ina kika je ne? Zuwa na fa gidanku yau so biyu. Sannan kuma wayarki a kashe, babu wanda ya san inda kika je.
Banda abinki Maridiya, ina zan je? Kin ma kin san duk inda zan je dai ba zai wuce neman aiki ba ko kuma abincin da za mu ci.
Kin samu wani gurin ne?
To, ina dai nan ina ta bubbugawa. Kin ga mu shiga daga ciki. An ya jikin baba?
Ba maganar shiga cikin gida ba ce ba. Madan ne ya takura min da waya da zuwa. Ba kya tunanin ya kamata ki kau da wannan damuwar?
Madan kuma, kina ganin tarayya ta da madan akwai kwanciyar hankali ciki kuwa, Mardiya?
Na san da akwai matsala, amma ba za ta kai wanda kike ciki ba. Saboda Salamatu ma fa ta gaya min har police sun kama ki. Kin je siyar da kaya, Asma'u.
Insha Allah komai zai wuce saboda na ma kusa samun aiki.
Gaske? A ina?
To, in dai komai ya daidaita zan gaya miki. Kin ga mu shiga daga cikin mu yi magana, tun ɗazu mun tsaya muna ta magana a titi.
Gaskiya yamma yayi, ni zan wuce gida, kin san halin mama da faɗa. To baka yi laifi mata ma ka faɗa, ina ga kayi laifi.
To, mu je in taka miki.
Mudan ne fa yake kira na.
Mudan kuma. Kin ga wallahi idan baki daina ɗaukan wayan mudan ba ko sai kin jefa kanki a matsala. Kin san halin Samira, sannan kin san halin da baba yake ciki. Yanzu idan ta zo gidanku ta muku tijara, me kike ganin zai faru?
To yanzu ya sani?
Abin da kika ga ya kamata.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne, Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin sassauci Islamic medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci.
Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai
da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Yadda za ka yi rijistar manhajar Naira Plug domin sayan data da sauran abubuwa. Ka je kan Play Store ka rubuta Naira Plug, za ka ga tambari mai alamar Naira wato N, sai ka danna install. Ka shigar da dukkan bayananka kamar suna, username, email, lambar waya, adireshi da kuma zaɓen lambobin shiga wato password mai ɗauke da lambobi guda 8. Sai ka danna rajista. Idan ya yi, zai nuna maka "Account created successfully." Daga nan zai kai ka shafin da zaka saka username ko email ko lambar waya da kuma lambobin shiga wato password da ka kirkira a farko. Sai ka danna sign in. A wannan shafin kuma za ka ƙirƙiri lambobi guda 5, za ka sa sau biyu domin tabbatarwa. Wannan lambobin za ka dinga amfani da su a duk lokacin da za ka yi cinikayya a manhajar Naira Plug. Shi kenan, ka zama cikin dubban masu sayan data a farashi mafi sauƙi a Naira Plug.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Anti, ina za ki je a daren nan na ga kina shiryawa?
Wallahi gurin dina ƙawata zan je, wacce muka yi NCE da ita.
La anti, za ki je da ni?
To daɗi biki ba inda zan je da ke. Dama jiran ki nake. Dubara nake so ki min da yaran nan. Da Allah ina so ki fita da su, bana so su ga fitata. Amma dan Allah ki kula da su, ina so ki su kwanta kusa da ke.
Anti, a can za ki kwana?
Kwana kuma? Me zai sa in kwana a can? Kawai dai zan yi dare ne. Ki je dan Allah ki kula da su.
Ko fa kwana za ka yi abin ɗakin nan ina nan. Ga wayarka a hannuna, za ka fito ka min bayani me alaƙarka da Mardiya. Haba dan Allah, wani irin son mata ne da kai haka? Yaushe aka gama magana Asma'u ba ma a gama ta ba, yanzu ka zo kana alaƙa da Mardiya. To a gidan nan yau ko ni ko kai Allah sai ka fito ka gaya mun wa me alaƙarka da Mardiya, me yasa take kiran ka, me alaƙar ku? Okay, zan jira ka a falo. Ga wayarka nan za ka zo ka samu.
Eh, ba matsala. Ahmad, in na zo zan gaya maka ko menene. Ba damuwa.
Mudan.
Eh, ba damuwa.
Mudan, ina kuma zaka je a daren nan?
Eh, ka gane kar ka da.
Mudan, magana nake maka fa. Mudan, lalle ka turo wani sabon bala'in kai? Zaka da za mu haɗe a cikin gidan nan, wani irin bala'i ne. Okay.
Garwashi.
Barka da zuwa. Ai ni hana ku dare. To shigo mana.
Kin ga ya kamata ki kwantar da hankalinki. Ba wata kyamara ko ta na'ura da take ɗaukan hoto ko sauti a nan wurin. We are safe. Ah, to ki cire face mask ɗinki mana. Ku ɗan zauna mana. Yawwa, ko ke fa? Ko kina da aure ne? Yawwa, to ai ya kamata ke ma yanzu ki saki jikinki, ba wani abu, baki dalilin da zaki tada hankalinki. Kin ji ko? Na fi son ki saki jikinki, yanzu zan shiga ciki in watsa ruwa sai yanzu mu tattauna, kin ji ko? Ah, kin ga kin manta face mask ɗinki.
Alhaji, ka santa ne?
Asma'u ce.
Shahararren kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited, waɗanda suka yi fice wajen sayar da filaye, gidaje da gonaki, kai har da gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin za su gina katafaren shopping complex na Kece Raini ɗan yayi, amma zuwa matakin DBC, sai kuma su sayarwa al'umma. Daga nan duk wanda ya siya sai ya ɗora gini. A wannan guri an samar da gidan wanka, kuma wannan guri za a gina shi ne a kan titin bypass da zai kai ka Rijiyar Zaki daga sabon titin Ɗorayi, wato Western Bypass. Saboda sauƙaƙa abokanan hulɗarsu, Rajisco Global Nigeria Limited sun samar muku da dukkanin takardu na izinin gini da kuma na mallaka. Ga dukkan wanda ya sayi wannan fili baya buƙatar sai ya rage gurin da ya saya domin fitar da step na bene, kuma kana da izini na ɗora bene hawa biyu. Ku hanzarta ku nemi kamfanin Rajisco domin mallakar guri a wannan shopping complex. Wannan shi ake kira daga bahu sai tukunya, kuma riba ga masayi. Kamfanin Rajisco Global Nigeria Limited suna nan a Ɗorai Babba kan titin Kuntau wanda ya to daga bypass, ko a neme su a kan lambar waya 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global Nigeria Limited, faɗa da cikawa.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi Duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe, in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani, ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Ƙyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha, sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Akwai ginger and orange mashashi.
Ni ce akan doki na soyayya, zo mu shige ɗaki.
Kamar da yadda kuka sani, a yanzu mafiya yawan fina-finan Kannywood suna zuwan muku ne a fina-finai masu dogon zango, ma'ana series film. Shi yasa muke tallata muku tashar mu ta YouTube mai suna Kannyflix.
Aka ce zaɓawa za ya ba da bai kona, kai za na ce kai ne jinin jikina.
Wanda insha Allah duk satin duniya za mu dinga kawo muku fina-finai masu takaitaccen lokaci, ma'ana feature film.
Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Kai ma kifin na 20? Ko da kuɗinka sai da rabanka, kifin Ubale kenan.
Wannan kuɗin ai ya kai cinikinka gaba ɗaya na yau.
Kai, gaskiya wannan zalunci. Abadan Allah. Kowa ya san cewa Ahmad mutumin kirki. Ba yanda za a yi a haɗa baki da shi a saci mutum. Sai me? Sai me in ka sake ni saki uku, sai me?
Na shiga uku, na ɗibo ruwan dafa kaina.
Me ya same ka dan Allah? Me ya same ka? Ba dai ga mu kai da aljanu ba.
Ku dai ku kasance da tashar mu ta Kanifle a YouTube domin kallon fina-finai sababbi masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da wa'azantarwa daidai da ra'ayinku. Kada dai ku manta da danna wannan channel ta Kanifle subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da fina-finanmu a duk satin duniya.
Garwashi.